Billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehanai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, ‘yan uwa, kwana biyu ba a ji mu ba akan YouTube channel namu da muke ɗan taimakawa da asraru. Insha Allahu ta'ala ga wani taƙaitaccen bidiyo da nake so na yi, kuma na san zai taimaki al'umma annabi sosai. Da Allah ‘yan uwa, muna so a mana sharing na bidiyoyin ga ‘yan uwa, ga al'umma annabi. Sannan a duk wanda ya fara gani, don Allah ya jira ya kalla har ƙarshe saboda zai amfane shi. Zan yi bidiyon ne akan hanyoyin biyan buƙata cikin sauƙi wanda ya shafe ka kai mai roƙon Allah da baka da ijaba ko baka samun biyan buƙata. Da yardan Allah ta'ala, wani zai ta buga sauruka daban-daban daban-daban akan buƙata da yake da shi, amma buƙatan ba za ta biya ba, sai ya rasa me yake faruwa. Kuma ba kulle ijaba ba ne ko ba asiri aka mai ba wani abu ba, haka kawai buƙatunsa ba sa biya. To ga hanya nan da za a biyo insha Allahu ta'ala. Misali, in kai jalabi ne ba sa tashi, ko dafa'i baya yi da dai sauransu, ko in kai ayyuka ma dai baya yi, kake so ka tayar. To akwai hanya sauƙaƙƙa da da yawa daga cikin malaman asraru magabata sun yi bayani a kanta. Kowa ya ba da hanyoyinsa, amma wannan ya fi shahara kuma an fi aiki da shi. Shi ya sa na ce zan ba da shi bi'iznillahi ta'ala. Me ake yi? Shine na farko za ka fitar da adadin sunanka. Misali a ce sunanka Abdullahi, Abdullahi haka kenan, 72, sai mu ce 4, sai 66. Abdullahi kenan, Abdullahi kenan. Ga adadin da Abdullahi ya ba mu, adadin suna. To, 142. Sai mu koma baya, sai mu duba mu ga menene buƙatanmu a cikin sunayen Allah da ake da su guda 99. Wani jalabi ne in yi baya yi, wani dafa'i ne in yi baya yi, wani kuma da kowa dai da irin matsalar shi, wani farin jini ne baya yi, wani kwarjini ne baya yi. To sai ka duba sunan Allah da ya dace da kai. Misali mu ce dafa'i ne, mu ce jalabi ne baya yi, to bari mu ɗau jalabin Wahabu. Sai mu saka adadin Wahabu shine 14 haka. Idan mun sa 14, sai mu yi times suna adadin sunanmu. Haka kenan, 142, adadin sunan Abdullahi kenan. Kun ga zai ba da 1988. To wannan adadi da ya baka, kullum ana so ka yi sa, kullu yaumin kana yin ya Wahabu, ya Wahabu 1988 har tsawon kwana 14. Adadin kwanakin ya zama adadin wato da aka samu na sunan Allah. To insha Allahu aka yi haka, za a yi mamaki ana cika wannan adadi. To in Allah ya yarda duk bala'i, duk rintsi, to sai an ga ya aiki. Misali sai mu ɗauka mutum dafa'i yake so, sai ya duba wani dafa'i ne na sunan Allah ya dace da shi. Misali kamar yadda muka yi misali da sunan Abdullahi, sai mu ɗauki Dafi'u, sunan Allah ko? Da sunan Allah Dafi'u. Shi sai mu sa 4 plus 1 plus 80 plus 10 plus 70 dai afuwa, Dafi'u 70, Dafi'u. To ya ba mu 155, sai mu yi times 142. Kun ga ya ba mu 22,010. To wannan kullum za ka na yi, kullum za ka na yi, babu ranar da za ka yanke har adadin kwana 155, insha Allahu ta'ala. In ka cika wannan adadi za ka yi mamaki. Haka misali ya mu ɗauki farin jini ne, mutane ba su son shi. Ya yi, ya yi amma ba a son shi. Duk abin da ya yi mutane kawai maƙiyansa suke zama, ko kuma bai da farin jini, mutane ba sa son shi a kowane irin abu. Abin da ya kamata ya yi ya ɗauka, sai ya ɗauki Alwadudu, mai tsananin soyayya kenan ko? Sai mu ɗauki Alwadudu, adadin Wadudu 20 ne. Sai mu ɗau 20 haka, sai mu ce times 142. Kun ga ya ba mu 2,840. Wannan kullum zai na wuridin ya Wadudu, ya Wadudu 2,840 har na tsawon kwana 20. To zai yi mamaki. Misali sai mu ce, misali sai ya ce matsalan shi ba farin jini ba ne matsalan shi. Yana so ne ya samu arziki da gado, Allah ya gadar mai da dukiya wanda bai san adadinta ba, ya samu ganima mai yawan gaske a rayuwan shi. To sai mu ce ya ɗauki adadin, Abdullahi ya ɗauki adadin sunan Allah Alganiyu. Sai mu sa Ganiyu, Alganiyu, Ganiyu 1,000, 1,000 plus 50, plus 50 plus 10, Ganiyu. Sai mu ce sau 100, sai mu yi wannan, sai mu ce plus 142. To lallai aikin jan aiki ne. To sai ya kullum zai yi adadin ya Ganiyu, ya Ganiyu ƙafa 150,520. Ba zai daina wannan adadi ba, zai zama lazuminsa kuma kullum sai ya yi. Har sai ya cika wa'innan kwanaki wanda sun ɗauki wajen shekara 3. Sun kusa shekara 3 ko sun fi haka zai na wannan aiki. Sai mu ce a misali wannan ya mai nauyi, bari ya duba wanne ne kuma ya dace cikin sunan Allah. Sai mu ce misali ya ɗauki Ar-Razzaku, Ar-Razzaku, Razzaku 200, 7, 1, Razzaku 100. Kun ga ya ba mu 308, sai mu ce sau 142. To kullum zai wuridin ya Razzaku, ya Razzaku ƙafa 43,736 har na tsawon kwana 308. Kuma kada a ga kwanakin yana yin yawa ko ya yi yawa. In ka lissafa shekara nawa mutum ya ɓata a banza da wofi, bare wannan idan ya yi ga abin da yake roƙon Allah. Akwai tafsiri sosai a cikin wannan bayani.
Musamman na faɗa muku littafin da gun da bayanan yake, amma kasancewan ba daɗewa nake so bidiyon ya yi ba. Yanzu ma mun ci minti 10. To bayanin na da yawa, amma dai kawai wannan na haɗa muku bayanin ne ta sauƙaƙƙen hanya. Misali mu ce, kana so ne ka, kuma ba sai lalle buƙatu na ɓangaren sunayen Allah ba, hatta wanda kake so, mace ko namiji kana iya yi. Misali, mun ce adadin sunan shi Abdullahi 142. To sai mu ce misali, matan da yake so sunanta, ko budurwan da yake so sunanta Hauwa, sunanta Hauwa ba, 15 kenan adadin sunanta. Ga kuma nashi 142. Ga 15 ga 142 zai bamu 153. Da bakwai da 157. To yanzu sai mu goge wa'yannan. Idan muka goge sai mu ɗauki sunan Allah Wadudu, ya Wadudu adadin shi 20. Sai mu yi times, sai mu yi times adadin sunanta 15. Kun ga ya bamu guda, ya bamu 300. Ya bamu 300. To sai mu wato goge wannan, sai mu ɗauko adadin sunanmu Abdullahi ba, sai mu yi sau, sai mu yi shi adadin wato 300 da ya bayar, shi ne ya mu sa 300 ba. Kun ga ya bamu adadin 42,060 da 600. To wannan idan ka kammala wannan adadi, to insha Allahu ta'ala tsakaninka da miji ko mace kamar yadda na yi, to za a yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Sirri ne na mutanen da wanda suka fitar da shi ta hisabi. Na ce bari in kawo mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.